Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo tamu. Yau da zamu muku bayani akan yadda zaka ƙara kula da wayarka da za ta ƙara riƙe ma caji sosai da sosai idan ka bi mu cikin wannan bidiyon. Idan yau ne farkon shigowa cikin wannan farkon shigowa channel naka wannan, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos namu idan mun daura. To farko dai abubuwan da suke kawowa matsaloli suke kawowa na jan cajin waya abubuwa kalilan ne. Yau za mu kawo muku guda biyar daga ciki. To abu na farko dai wanda yake ƙara kawo waya yake ƙara jan caji, wallpaper. Wallpaper kamar da kuka sani, fuskan waya. Fuskan waya ita ce abin da take, ita ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara sa waya ya ja caji. Kamar yanzu ka sa irin wani wallpaper wani mai irin motsi, ko kuma ka sa wallpaper mai haske wanda bai kamata ka sa ba, wanda shine ɗaya daga cikin yana ƙara kawowa wanda waya zai dinga jan caji da kanshi. Idan ka tashi sawa, kar ka sa wannan wuri mai kalo ko mai haske sosai ko wani kalo over haka, ko kuma yana wani musamman yana motsi wallpaper, na san ana sawa da yawa. Ka ɗauko wallpaper wani mai ɗan duhu sai ka ɗaura, shine wanda zai ƙara kawo ma ƙarfin riƙe cajin wayanka. Abu na biyu kuma shine yadda za ka yi wannan yadda ake kira launcher. Launcher, akwai wani app da zaka kalla, wai wani launcher zaka kalla irin wayanka, irin misali wani irin Tecno ne ko wani smart ne, smartphone ne, zaka ɗauko wani wallpaper na wani launcher na iPhone kamar iPhone 11, iPhone 14, za ka yi ɗaukowa kai download nashi. Idan ka shiga, kai kana tunanin za ka dinga amfani da wannan launcher ne, wannan launcher kuma ba abin da ya kai shi wannan jan caji. Launcher nan yana kawowa waya ya ringa jan caji over, zai ringa kawo ma wayanka ya ringa jan caji over sosai. Kamar yadda idan ka sa ka shiga application, idan ka shiga application, kamar yanzu ka shiga wani application kamar na game, sai ka ajiye wayar ka, irin ka ajiye wayar ka, ita bata ba kashe ta ba, ka ajiye ta ka haka ne za ta ringa rubanyuwa jan caji, za ta ringa ninkuwa ma ne akai akai. Abu kuma na uku shine wannan yake kara kawowa jan cajin waya, shine ka ringa sa wayan ka caji. Yanzu misali yana zaka bar wayar ka wai har ta kai ma 20%, 10%, wani ma har ta ce shutdown. Wannan abu ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara kawo waya ya ja caji over fiye da tunaninka. Zaka bar waya, ka bar shi wannan at least ka bar shi a 30% sai ka sa shi a caji. Shine abubuwan da yake ƙara waya ƙarfin caji ba tare da ka rage batirin ka ba. Amma da zaran ka bar shi ya je 15% ko ƙasa da 15%, zai ringa kawo wayar ka kullum tana raguwa, batirin da ƙarfin batirin ta yana raguwa a kullum. Kuma ka bar wayar ka ka ringa ɗaukan wayar ka kana sata a caji. In ka sata caji ta ɗau irin 10 5%, 10%, wai sai ka ƙara cirewa ka ce za ka yi amfani da shi. Kuma nan da an jima bai wuce minti 5 ko 10 ba ka cire, ƙara mai da shi a cikin caji. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara rage ƙarfin batirin wayanka, za ka ga bar riƙe ma ƙarfin wayanka. Abu na huɗu kuma shine notification. Notification, mun muku bidiyo kwanaki akan notification, za ku shiga inda za ku yi ku open nashi a wancan bidiyon. To notification yana ɗaya daga cikin abubuwan da shi ma yake ƙara jan caji. Duk lokacin da zaran irin WhatsApp naka, irin an turo wa message, idan an turo ma message irin kamar su message ɗin wayanka, irin kamar su message ɗin wayanka ko wasu abubuwa da application wanda zai dinga turo, za su dinga turo ma notification ta saman shi. To wannan abubuwan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara jan cajin waya sosai ka fiye da baka tunani. Za ka ga wayar ka kwata kwata ba ta riƙe caji, amma wannan abubuwan su ne wanda suke ƙara kawo waya ya ringa riƙe caji. Yanda zaka kula da wayar ka yanda zai riƙe ma caji fiye da yadda kake tunani. To abu na biyar kuma shine yawan amfani da waya. Yawan amfani da waya, yanzu misali ka kalla fim awa 2, awa 3 a cikin wayarka, kamar yadda yanzu muke cikin lokacin zafin nan, ka kalla fim awa 3, awa 4, kana gamawa kuma direct ba za ka bar ta ta huta ba, gashi ta ɗau zafi, sai ka ƙara ɗaukan wani ka shiga wani game irin kamar su PUBG, su GTA, kamar game dai mai nauyi haka over, sai ka shige shi wai ka ce za ka ƙara buga. To wannan abubuwan, ka riƙe waya wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, ka yi wannan, da kana yin amfani da shi sosai ya ringa ɗaukan zafi, wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙara kawowa waya ya ringa jan caji over fiye da yadda kake tunani. Ko kuma in ce muku minimizing. Minimizing yana ɗaya daga cikin abubuwan shi ma da yake ƙara waya har ya ringa seizing, yana makalewa, ya ƙi yin gaba, ya ƙi yin baya. Kamar yanzu misali ka shiga WhatsApp ka fita, ka shiga Facebook, ka shiga Twitter, ka shiga IG, ka ta shiga wannan abubuwa, amma kuma ka ƙi minimizing, ka goggoge su, ka bar ta akan wayar ta ta taruwa haka, yana ƙara ɗaya daga cikin shi ma wayan da zai wannan zai zama kamar busy, kamar mutum ka ɗaura mai wannan, ka ɗaura mai wannan, tunanin wannan, tunanin wannan ya hau kanshi, ka jikin shi zai mutu gaba ɗaya. To haka wayar ma gaba ɗaya za ta ji kwata-kwata, shine za ta dinga mammakalewa, ta ƙi yin gaba, ta ƙi yin baya, za ta dinga ma wannan abubuwa. Wannan shine ƙarshen videos namu, bidiyon mu na yau. To ku sa ku ci gaba da bibiyan channel namu domin mu ƙara sake muku sabbin videos namu. Kar ka manta da ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake muku sabbin videos. Mun gode.